Aljanna mai masoya.
Mai tausayin talaka.
Malam Sirajo Ado a Jibiya ba irinka. Ciyaman in ka hau ba za ni da na sani ba.
Yawwa. An tasu doka a sannu.
Oga Sirajo Ado.
Mu je mu gaida oga.
Aljanna mai masoya.
To ka huwa tumayya.
Oga Sirajo Ado.
In ka yi kan musanya.
Aljanna mai masoya.
Kane dole zai biya ya.
Oga Sirajo Ado.
Oga Siraja manya.
Aljanna mai masoya.
Na duk koren ɗagayya.
Oga Sirajo Ado.
An kaɗa gangar siyasa a ƙaramar hukumar Jibiya da ke jihar Katsina a yayin da magoya bayan PDP 1,800 suka sauya sheƙa zuwa jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya. Wannan ci gaba da APC ta samu ya bayyana ne a yayin taron bayar da tuta ga 'yan takarar kansila na ƙaramar hukumar Jibiya. Ɗan takarar shugabancin ƙaramar hukumar Jibiya, Honorable Sirajo Ado, ya bayyana shirinsa na haɗa kai da waɗanda suka sauya sheƙar ƙarƙashin jagorancin Honorable Idris Yakubu Ɗancaffa, ya kuma yaba da irin ci gaban da jam'iyyar APC ta samu a ƙaramar hukumar Jibiya, ya kuma yi godiya ta musamman ga waɗanda suka bayar da gudunmawa domin shirya taron bayar da tutar. Ɗan majalisar dokokin jihar Katsina, Honorable Mustapha Yusuf, ya bayyana taron a matsayin wata shaida da ke nuna yadda jam'iyyar APC ke samun goyon bayan al'umma. Kuma ayyana wa mahalarta taron cewa 'yar manuniya ta nuna yadda sakamakon zaɓen ƙananan hukumomin zai kasance, bisa la'akari da yadda 'yan jam'iyyun adawa ke ci gaba da sauya sheƙa zuwa APC. Shugaban ƙaramar hukumar Jibiya, Honorable Bishir Sabi'u Metan, ya nuna gamsuwarsa da amincewa da Honorable Sirajo Ado a matsayin magajinsa, ya kuma buƙaci al'umma da su zaɓe shi. Mai taimakawa Honorable Sada Soli a kan harkokin majalisa, Alhaji Kabir Manshe, ya nuna jin daɗinsa ga waɗanda suka bayar da gudunmawar kuɗi da kayan aiki domin tunkarar yaƙin neman zaɓen Honorable Sirajo Ado. Jaridar Hikaya ta ruwaito cewa baƙo na musamman kuma mataimakin shugaban jam'iyyar APC na jihar Katsina, Alhaji Bala Abu Musawa, ya jaddada mahimmancin haɗin kan shugabannin jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Jibiya, ya kuma yi maraba da waɗanda suka sauya sheƙar tare da ba su tabbacin goyon bayan jam'iyyar APC wajen bayar da gudunmawa ga ci gaban mazauna yankin. Taron, wanda ya gudana a ranar Laraba 29 ga watan Janairun 2025, ya samu halartar manyan mutane, ciki har da Honorable Sa'idu Ibrahim Ɗanja Kogunan Jibiya da Alhaji Nasiru Hussaini Wamboy. Kuma an gabatar da tutocin jam'iyyar APC ga 'yan takarar kansiloli na gundumomi 11 da suka fito daga gundumomin Farfaro, 'Yan Gayya, Jibiya A, Jibiya B, Mazanya, Mallamawa, Faru, Bugaje, Gangara, Riko da kuma Ƙusa. Masu sharhi dai na cewa ficewar magoya bayan jam'iyyar PDP 1,800 zuwa APC wani gagarumin ci gaba ne a fagen siyasar ƙaramar hukumar Jibiya. Yayin da zaɓukan ƙananan hukumomi ke gabatowa a jihar Katsina, ƙaruwar magoya bayan jam'iyyar APC na iya yin tasiri ga sakamakon zaɓen. Daga jihar Katsina, Abdulrazak Ahmad Jibiya, Hikaya TV.